In kai ɗan kasuwa ne, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin yana da muhimmanci. A shi yana da matuƙar muhimmanci a ce a matsayinka na ɗan kasuwa ka yi rijistan business name ɗinka, wato ka yi rijistan kasuwancinka da kake da Corporate Affairs Commission wanda ake cewa CAC. So a wannan bidiyo zan faɗa muku wasu abubuwa masu muhimmanci guda uku da ya kamata ka sani in ka yi rijista na business name ɗinka. Na farko shine, yayin da aka ce ka yi rijista na business name ɗinka, shine zai baka dama ka mallaki wannan suna da ka yi rijista da shi, wanda duk faɗin ƙasa ba wanda za a ba shi damar ya amfani da wannan suna da ka yi amfani da shi wajen rijista. Wannan zai taimaka wajen kare maka kasuwancinka da kuma kare maka sunan kasuwancinka da mutuncinsa, saboda kar wasu masu kwaikwayo ko masu kutse su zo su bata maka business ko wani abu makamancin haka. Duk wanda ya haka kuma za ka iya kai shi ƙara, saboda already ka yi rijistan wannan business name naka, ba wanda zai iya zuwa ya maka amfani da wannan sunan ba tare da izinin ka ba. Sai abu na biyu shine muhimmancinsa shine masu irin saka hannun jari, wato investors da sauransu, sun fi kula da irin wannan business da aka yi rijistar su, wanda saboda sun san cewa information ɗinka na wajen CAC, saboda haka za su zo cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, za su fi samun daman yin investor ko kuma sa hannun jari a cikin kasuwancinka. Kuma hakan zai kare maka sunan wannan brand da kake da shi da kuma duk wasu abubuwa masu muhimmanci da zaka iya samu saboda wannan rijista da kai. Sai abu na uku shine irin loan da gwamnati take bayarwa da sauran wasu bankuna da sauransu, sun fi kula da duk wani business da aka ce an yi rijistarsa da CAC. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci na ka yi rijista na business name ɗinka, wadda za ka iya yin sa a wurare da yawa har da ofishoshin lawyers. Saboda haka kana da business name da kake so ka yi rijista, za ka iya mun magana domin maka cikakken bayanin yadda abin yake. Sannan kan ta saura kwana 5 mu fara course namu na online class, wanda za mu ɗauki darussa guda uku, wanda akwai criminal law, akwai law of evidence, akwai law of contract, wanda za mu yi bayanin shi dalla-dalla da Hausa, kuma na mu yi shi ne na tsawon sati 6, wanda za mu fara ranar 10 ga watan 12 nan da muke ciki 2023. Kuma course din zai bayani dalla-dalla ne na courses na farko, kamar yadda muka ce akwai law of evidence. Law of evidence course ne da yake bayyana wa maka yadda shaidu ake iya ba da shaida a kotu da yadda ake duk wani abubuwa dai na gudanar da karɓar shaida da rashin karɓarta da wasu abubuwa makamancin haka a kotu, wanda zai taimaka maka ko da baka da lawyer, in ka san irin wannan ilimi zai taimaka maka ka iya yin case ɗinka da kanka a wurare da yawa. Sannan sai law of contract, shi kuma zai maka bayani ne yadda ake shiga kasuwanci da yadda ake cinikayya da kuma yadda ake magance matsala yayin da ta taso ko kuma magance ta kafin ta taso a duk wani kasuwanci da kuke yi. Sai law of crime, shi kuma law ne zai maka bayanin yadda hukunce-hukunce na laifuka suke, kamar irin sata, fashi da kidnapping da sauransu, da irin hukuncin da ake musu da irin shaidan da zaka iya bayarwa kafin a iya hukunta mutum a irin wannan laifuka. Saboda haka duk mai sha'awar class ɗin, kamar yadda na bayani, ₦2,000 ne zaka biya. Za ka yi magana ta wannan namba na WhatsApp. Sannan masu buƙatar business ma za ku iya yin magana ta wannan namba na WhatsApp, sai ku biyo ni ku biya na online class, za a sa ku a group kafin a fara lecture. Saboda haka ku gaggawan yin rijista don mai sha'awar shiga wannan class. Sai na ji ku. Suna na Barista Bashir, na gode, sai an jima.